A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Bello Abubakar. Ana mun laƙabi da Sauti Jihadi.
Na Malam Bello, ga mu a wannan waje a anguwar Jinyau ta Gabas ko? To, ga mu a wannan wuri.
Daza.
Daza ko? Ga shi wurare duka an giggine, wani wuri ma cikin filayen mutane ne da sauran ma dai gonaki, don a kamar wurin da muka ɗan bibbi mun ga cewar ga masu aiki, ga kuma irin yanayin da suke ciki. Wani guri an sare shuka su, ana dai ci gaba da gina wurin. Ana ci gaba da gina wurin. So me za ka bayyana ma mutane dangane da abin da yake faruwa a nan wuri?
To, wato abin da ka faruwa da yake akwai asali wajen dai gonakin mutane ne. Sannan ya koma hilaye. Kamar da ka yi bayani, kana ganin ga gidaje ma wasu sun tare ciki. Ga gidajen gwamnati wanda gwamnatin da ta gabata ta yi, kuma ga gidajen da tsohon gwamnatin Shehi ta ainihin gina wajen. Sannan in ka duba nan za ka ga akwai makaranta, akwai masallaci. Akwai wani mutum wanda shi sana'a ta aikin ƙasa yake yi. Yana sayan, sai ya zo ya sai hili, in ya sai hili wajen sai ya riƙa ɗiba ƙasa na sayarwa. Zai zo ya nemi ka sayan mai da gona ko hili. Idan baka sayan mashi ba, zai yi ƙoƙari maƙwabcinka sai ya sai na maƙwabcin naka. In ya sai na maƙwabcinka, sai ya gina wajen, zai ɗan bar ƙila bai wuce ƙafa ɗaya ba tsakanin inda ya sai da naka. To kaga duk wanda ya zo yanzu ya isko ga hili amma bai wuce ta kaɗai ba da rami irin wannan kawai da ka gani, to babu da zai yi sai wannan hili. In ma gona ce ba mai sayi. Wannan dole ne kai ka yi tunani ka sayan mai, don ba za ka yi da wajen. In dai ka ce ka zauna, bai zaunawa gare ka. Sannan in ka ce ka sai, ba mai sayi. Ƙila wancan lokaci ma ya san shi da tsada. To yanzu yana ganin ba za ka yi da wajen, ko dai ka ba kyauta, ko kuma dai ka bar shi da Allah, ko kuma dai ya sayi yadda ya ra'ayi yanzu, ko ne ga dama ya ba haka amsa. Wannan da ya bayyana gare mu, mun ɗauki matakai ya gwargwadon hali ga hukumomi. Kahin nan ma an zauna da shi dai, an nuna mai kurakuran abun.
Yau dama abin da ke son tambaya, A faruwar hakan ko soma faruwar hakan, waɗanne matakai a matsayin ku na shugabannin al'umma na wannan yanki kuka soma ɗauka domin ganin cewa an dakatar da wannan aiki da ake?
Na'am. To, mataki na farko, an yi kwamiti a madadin su al'ummar yankin gaba ɗaya, masu gonaki da masu gidaje da masu hilaye.
Wa'anda lamarin ya shafa.
Waɗanda lamarin ya shafa. An yi kwamiti, suka wakiltar da wasu, an je an zauna da shi, an nuna mai yin hakan ba daidai ba ne. A ƙarshe ana son ya saurara, bai yi ba, aka ɗauki magana aka yi ma gwamnatin ta gabata.
Ma'ana kenan bai gamsu da irin abin da aka zo mashi da shi.
Bai gamsu da bayan da aka yi mashi, dan wancan gwamnatin ta gabata ma ta dakatar da shi. Kuma wancan lokaci ya bari. To amma zuwan wannan gwamnati ce yanzu, Sai ya ci gaba da yana ɗan alakanta kanshi da gwamnati, har ma yana nuna ma wasu aikin da yake yi gwamnati ta sa shi, kawai mu da aka mana bayani.
sai ya ci gaba. To a yanzu wani mataki kuka ɗauka ganin cewa kun ɗauki wani mataki can baya, a iya cewa ya yi amfani, a bayan kuma gushewar gwamnatin sai ya dawo yana ci gaba da. To a wannan ƙarnin wani mataki kuka ɗauka ko kuke shirin ɗauka domin a ganin cewa kun ƙwato haƙƙinku?
To, mataki, su masu hilaye wurin da gonaki da gidaje wanda abin ya shafa sun husata su ɗauki mataki na ko ta wani hali su hana. To amma da yake akwai shugabanni da malamai ciki, to sai suka kwantar da hankalinsu, suka nuna a bi a hankali, akwai matakai da aka bi na hukuma.
Kamar yaya, waɗanne irin matakai
To, mataki na farko, mun yi rubuce-rubuce, mun aika ga ita hukuma ta Civil Defense, mun aika ga hukumar 'yan sanda, mun aika ga hukumar ZUREP da hukumar LAN. A ƙarshe har gidan sarki mun ta. Yanzu muna akan wato tsare-tsaren da shi sakataren sarki ya ba mu don mu gabatar da wannan koke namu don a taimaka mana a dakatar da wannan bawan Allah.
To wasu za su ce kamar yana saye ne, ba zuwa yake kawai yana ainihin tarar da kila mutane yana ci gaba da ginewa ba. Kamar to me za ku bayyana yadda abin yake shafar ku ko da a ce yana siyewa?
To, ai sayan wani wanda zai sai wajen bai san shi abin da ya nufi ba. Misali kana da hegi ko gona, ila kana da makwabci wajen ko kuma dillali wanda ya sai ma da wajen, kai kila ba ango kake ba, sai ya kira ka ya nuna ma hilinka na wuri kaza, wannan so ya sayi kaza.
To kaga kai tunda dama sai za ka yi don ka samu amfani za ka amince. To in ka sayan mai, shi na kusa ga wajen wanda ya san da sanin abin da za a yi, ko da zai ankaro sai ya ankaro da makoci ne sai da wajen. To ko da bai sai da nashi ba, in ya zo aikin sai ya canye bakin inda ya sayi, wanda kawai bayan da ya gabata bai wuce ba kafa ɗai tsakanin inda ya sayi da kai naka. Kaga ya aibanta naka, yanzu ya zama dole kai ma ka sai mai da naka.
Akaramakallahu, ka kamar ya za ka bayyana ma gwamnati da sauran hukumomi cewa wannan lamari ba ku kaɗai talakawa ya shafa?
Wannan lamari zahirin gaskiya ba mu ɗaya shafa ba, ya shahi dukkan gwamnatocin da suke da haƙƙi da wannan. Domin haƙƙi ne ga gwamnati, ko da dabbar da take ƙarƙashin shi shugaba, to ya zama sharaɗi ne kuma wajibi ne a kiyaye haƙoƙanta a musulunci. To balle al'umma. Yanzu kamar yadda ka yi bayani, in ka dibi wanga yanki nan wurin har kusan mutane sun fara mutuwa, kusan mutum uku suka mutu wajen.
A wurin?
Wajen mutanen da ake da wajen. Akwai wanda ma ya zo ya ɗan tsaya wajen, gaba ta rusga da shi, ta bi shi ta haye kuma ya mutu. Akwai yaron da ya zo ya faɗa ya mutu. Akwai gudan da shi an dokai aka kai shi asibiti da ket aka samu rayuwar shi. Ashe kaga wannan ya zama dole ga gwamnati, hukumomi su sa ido su ɗauki mataki da dakatar da wannan mutum, domin wannan ya zama matsala ga al'umma, kuma shi na yi don bin ra'ayin shi.
Shin idan hakan ta ci gaba da kasancewa ba tare da ɗaukan mataki ba, a nan gaba me kuke hasashen zai faru?
To mu abin da aka mu yanzu, idan dai dukkan hukumomi waɗanda suke da haƙƙi kawai da muke sanar da su, in har muka ga ba za su yi mana adalci ba, ma'ana ba za su ɗauki matakin kare mana haƙoƙanmu ba, to za mu fito mu bayyana ma duniya duk wata kafa ta ainihin watsa labari da watsa labarai, za mu zo mu hira da su, mu gaya ma duniya akan rashin adalcin da aka yi muna. A ƙarshe za mu ɗan yi zanga-zanga ta lumana kawai da doka ta ba da ainihin dama.
To kafin nan, a wani kira kuke yi da a shigo lamarin nan domin a ga cewa an yi ma tufka hanci?
To muna kira ga don Allah hukumomin da abin ya shafa da kuma ita gwamnati. Su dai Allah dai ya rataya musu haƙoƙan aikin da aka ba su, duk inda aka shiga hurumi wanda suna da haƙƙi su kare, su kare. Shi ita gwamnati ita ke ita uwa ga al'umma, ita take shiga tsakanin al'umma, tsakanin azzalumi da wanda za aka zalunta, kuma ta yi hukunci. Sannan babban abin da ma ya damu mu, yadda muke fahimtar wannan gwamnati da adalci, sai yakan raba da ita yana cewa ka wasu suka bashi aikin ko da umarnin su yake yi. Mutane waɗanda ba su fahimci abin ba har sun fara miyagun maganganu ga ita wannan gwamnati, suna ganin kawai gwamnatin ta masu rashin adalci ko tana son ƙwace hilayensu. Dan yanzu ya jingina maganar galan, illan suka kira ka sai su nuna ma gwamnati ka son aikin, ko ita ka son a yi mata aiki, ko ita ka son wurin. Ƙarshe za su sai wajen ne da suka ra'ayi, yadda za su nuna ma in ma baka sai ba, gwamnati na da hurumin ta an shahilan bawar za ka yi. To kaga wannan ya kusan batanci ne ga gwamnati. Kuma muna da hakikanin gaskiya da gwamnati bai san da wannan ba, don mun san in ya sani da izinin Allah ba zai bari ba, don mun san mutum ne mai adalci, mai son kiyaye haƙoƙan waɗanda yake shugabanci.
Masha Allah. Malam, menene sunanka?
Mustapha Ibrahim.
Malam Mustapha Ibrahim, kana daga cikin wannan yanki ta Janyau ta Gabas Daza ko?
Kwarai ku.
Da al'amura suna ci gaba da kasancewa inda waɗansu wanda ake zargi kamar suna yin gaban kansu suna ci gaba da gine wurare ko suna sai wurare suna ginewa, wanda yake abu ne da gwamnati ta ƙasa ko ta ma ƙasashen waje take ta kira ga abin da ake kira ga zaizayar hamada. So yaya kake ganin wannan al'amari? Sa'annan kuma me za ka ce dangane da wannan aiki da ake yi muku wannan wuri?
Wannan bayanin da kai ana yi ba zargi ba ne, gaskiya ce. Dan mu an mazanna wurin, mu 'yan gadon wurin, gonakin nan ne kuma namu ne. Kuma ya zo ma haka ya shiga cikin hacen mu, ya shiga yanzu ya ebo ƙasar.
Ba ku saida ba?
Ba mu sai ba, ba mu gane ba. Tun mun ji labari, to ya wuce labari dan mun zo mun gani har mun rufe ramin. Ya ce ba wani isa hana shi aikin nan ne. Mu ko mun ce lalle in dai ma rayuwa su za mu ɗauki mataki, za mu kai ga shugabanninmu mai iyawayen mu.
Kamar kun yi magana da shi ya ce ba zai bari ba?
An yi magana da shi, ya ce shi bai iya bari. Gwamnati ta ba shi damar yin wannan yankin duk inda ga dama ya bi ƙasa. Mu kuma zargin cewa Wagga dai Dauda dai mai suna Dauda.
Wacce ta gabata ko wannan?
Ya ce ya ba shi dama, aboki ne ne.
Ya ci gaba da
Da ya ci gaba da iba ƙasa duk inda ya ga dama.
Idan ya ɗibi ƙasar, me yake da ita?
Sayarwa ya kai, duk an ka ɗauki mota aka cika shi an ba 2000 duk mota.
Wato yana kashe gidan wani ya raya nashi.
Ya kashe ma.
To.
Mu kuma wannan ne gaskiya namu na marayu ne. Dan an mutu an ban musu gado. Kuma an raba, al'umma sun raba wannan ne su san da masana wurin nan. Wasu sun fara gine-gine, sai diya haka nan wani ya zo ya gina, amma an gina matsala dole.
Bai gina ba. To mu kuma yanzu mun kawo kokenmu ga mai girma gwamna ya diba in akwai a taimaka mana ya tadda shi wanga hannu. In an ka bashi hannu nan an girbe haci, to tsakanin Allah in dai ba mataki ba, to ɓanna za a yi. Dan mu dai bakin rai muke.
Ɓanna kamar yaya?
To inda ya shiga wurin da bai biya ba, tunda mu dai bai ya cira mu ko ba mu san kuɗi. Wurin nan ya isko shi gari, ya karato shi cikin gari, an wuce mana gidaje, mun dawo bakin daji mai za mu ginawa. Ya taho shi kuma ya nuna cewa ya anshe wannan wuri ta kowa da mu kuma mun ce in ya da kuɗi to mu da Allah sannan za mu iya wayan mu ga shugabanni. In sun diba mana, alhamdulillah, muna wata Allah yake nan wahala. In mu diba mana ba, to gaskiya an yace an shi abin nan ƙarya mu kuma muna bakin rai, gaskiya sai da ayo da ba ta yi ba.
To kamar me kuke ganin zai kasance idan har aka ci gaba da gini wurare haka?
Eh, aka ci gaba da gine wurin haka ne, ɓanna za a dan gidajen gwamnati da an mace ga wurin. To ka za a su kasu abin nan ya kai wajen gidajen na gwamnati su ka ɗaya da haɗar wajen na gwamnati. Dan wurin nan bisa ga ranar da ya wuce ya ci mutum uku. Akwai mai mata mutum guda madidi yake. Akwai guda biyu, guda almajiri ne, guda da ke cikin jawan gaba. To mu ko wannan abin magani gaskiya ga yanzu mun iya wayan mu kuma muna nan muna yi. Za mu zan so Allah ya taimake mu ga ƙarshen matsalar nan ne. Eh, Allah ya take ta mu ita kusa kusa shikenan. Shi dai bai bari ba. To mu gaskiya mu ko ba kere bai ga ƙasa wannan ne.
Kamar wani kira kuke ga hukumomi domin su shigo wani lamari kamin a kai ga inda ba a so?
Hukumar da muke masa ta shigo a yi mana sasanci, ya bar wurin ga ya koma wajen mu idan ci adira mu, kuma can gwamnati ka ba mutane wurin iba ƙasar su. Nan ne dai ba gida nan daji ba daji bane, gidaje ne. Dan gidaje sun riga shigo wurin ga. Da haka a taimaka mana gwamnati sa hannu, ba Allah nan ya bar yankin gaba ɗaya ya koma cikin daji iba ƙasar nan ne. In ba ta sa hannu ba ya ce ta mu ga in wani ya yi hankuri wani bai hankuri. Tsakanin Allah mu ba mai hankuri, mu yawa magana wurin tsawon shekara 66 muna gane gonakin nan, mun yi renon su tun wani a daji ya kawo wajen a more mai jama'a sun zo gidaje an yanke mai gidaje nan, gwamnati ta tura gidaje an take da mun dawo za mu gini gini, shi ya taushi kuma iba ƙasa. To tsakanin Allah mu ba mai bai ba gwamnati bane, wuri ne na al'umma, haƙƙi ne sai an kai tun duniyar da ba rike shi ba bai gane ce ya su ne. To renon da aka yi nan wuri ga yanzu ya ce an san wurin nan kai tsaye, tsakani da Allah ya dai mamu rayuwa.
Sunanka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdullahi Sulaiman Janyau.
To Malam Abdullahi Suleiman Janyau, kana ɗaya daga cikin waɗanda suke da filaye kuma a ce gidaje a wannan wuri da mutane suke ta ƙorafe-ƙorafen wani a ɗan kasuwa, za a iya cewa ko ɗan siyasa, yana sayewa yana ci gaba da ginewa har inda ma bai saye ba, domin yana sayar da ƙasar, yana bar muku ramuka, mutane suna faɗawa suna mutuwa, sa'annan kuma kuna ci gaba da samun zaizayar ƙasa da take cin gonakinku da gidajensu. Kamar wani ƙarin bayani za ka yi ma al'umma?
Alhamdulillah rabbil alamin. Nan dai bana da kaka gani gona ta ce. Wannan gina da yake ta yi ya kawo bakin gona ta ya tsaya. Sakamakon kau ya ji cewa akwai makaranta Zakas tana buƙatar wurin. Har ta fara biyan mu, kuma ga wasu gidaje can bayana ta faro.
Biyan ku kamar kun saida musu filaye ne su?
Ai an anshi wurin tun lokacin gwamnatin Mamuda ba a biya mu ba. Ta shehi ta zo sun ka fara aiki ba a biya mu ba, wani ana ce mashi Huda, wani ɗan ƙaura. To da ƙarshe ma dai ba mu san abun da ya faru ba tsakanin da gwamnati, mun ka ga ya bar zuwa wurin. Mu kuma muna biya domin a biya mu. To sai ga wanga mai gina ya zo yana yi. Saɓanin in ya sai wuri ga mutum don ba a san aiki ne ba, sai da ya zo ya saye kana ya zo da mota aiki ya ci gaba da gina, yana ginawa sai ya zaizaye ma hili kai da baka sayan mai ba, wanda ba yadda za ka da shi, ko dole dai ka sayan mai ko ka bar shi da Allah. Domin in ya sai na makwauci to zai ta ginewa, in ya gine sai ya shiga yana zaizaya ta shi. A dalili akwai tihar da ta zo ta iba, yaron ya mance wando nai, da ƙarshe ya dawo ya ɗauka, ashe ramin ya ƙasa ta zabce, sai ta dawo ta dace shi. Na an ka tone shi, ko da an ka tone shi rai ya yi hali ne, dan madidi ne. Da nan na turo yara na roron wake lokacin da kaka da ɗan ɗanwana, to ɗan ɗanwana sai ya faɗa cikin ruwan, shi ma Allah ya sa ni dai ba ni nan, amma ƙanina na nan, kuma shi ma bai ɗauko shi ba, wani almajiri ya shiga ya ɗauko shi. Da ƙarshe dai mun ka zannar da shi, mun ka kwantar da shi, an ka tarar na ciki ne ruwa na hita. Da ƙarshe mun ka kai shi asibiti, mun kai sati guda an ka sallamo shi, shi ya rayu. Amma mutum biyu sun mutu nan wurin, hakika shi ya sani shi mai gina ƙasar wurin. Da nan ya same ni, ya kira ni ta waya, Ya zo da ni, daga ni sai shi sai yaro ne sai Allah, Allah ya sani. Ya ce in dibi masu hilaye wurin ga gwamnati ta Dauda, shi abokin Dauda ne. Dauda ya ba shi dama ya saye wuraren mutane ya ci gaba da aiki. In kuma sun ce ba su sayarwa, gwamnati, aikin gwamnati za a yi ko don dole sai an bashi ya iba. Ya ce don uban mutane masu wurare ɓaci ya yi da kai ne, daga ni sai shi sai yaro ne sai Allah. Ba zan mai ƙazahi ba. Kuma ko yanzu ya kira ni ina iya maimaita abin da ya ce. Sai don uban masu wurare wurin ba su iya hana shi, saboda gwamnati tasu ce kuma gwamna aboki ne ne. Duk mun kai magana da shi sai ya ce tabbas gwamna aboki ne ne. Don haka duk abin da ya kaso jihar ga gwamna na mallaka mai shi, tun da gwamna uban kowa ne ga jiha. Abin da ya ce muna haka kenan. Tun yana kira na da ni fahimci azzalumi ne, wallahi ban ƙara ɗauka waya te ba.
To wani kira kuke da shi?
To kiran da muke yi ga gwamnati yanzu a matsayin Dauda, Dauda ne mutum ne na ƙwarai, mutum ne mai adalci, mutum ne wanda ya san haƙƙin kai ne, ya san haƙƙin al'umma. Kamar yadda ya sani cewa ya yi bayanai, ni ina saurare ne kawai labarai, yana cewa haƙƙin al'ummar jihar Zamfara da local government 14 na jihar Zamfara, birni da ƙauye, kowa Allah ya rataya mai haƙƙin kowa yana wuya ne. Ya sani in ya mutu Allah sai ya tambaye. To wanga mutum ya zo ya yi muna iyaka da shi, ya dakatar muna da shi, saboda shi waccan gwamnati da ta gabata ya zo har nan wurin, wallahi ya ta da shi, ya koma can cikin daji sosai yana aiki. Waccan gwamnatin Allah ya yadda ya so da ita ta wuce. Sati na yi an rantsar da Dauda, ya dawo ci gaba da aiki. Don haka muna kira ga Dauda a matsayi ne aboki ne, kamar yadda ya faɗi, Dauda ba shi dama ya zo ya ebi ƙasa duk inda ya kaso. Don haka mu mutanen Zamfara ne, mu 'yan Gusau ne, ya zo ya muna adalci a matsayi ne yana aboki ne, ya ta muna da shi daga nan wurin, saboda muna da hilaye, muna da gonaki, muna da gidaje, muna da masallaci, muna da makaranta wurin gaba ɗaya Gusau nan ta yiwu. Kuma ga zahiri ga gidajen gwamnati gabanmu da bayanmu, kudu da arewa, duk mutane ne. Yanzu mun sa ramin tsakiya, ya zo tsakiya yana gina. Don haka ai muna adalci.
To me kuke ganin zai kasancewa a ƙarshe idan har ba a ɗauki mataki ba an ci gaba da haƙar wannan guri haka?
Alhamdulillah, in dai ba a ɗauki mataki ba, gwamnati a matsayinta tana da haƙƙi ta tsaye da shi kuma ta mallaka ma masu wurare, domin shi shi kaɗai ne. To mu kuma wurin ga mun hi mu a ƙirga, mun kai dubbai.
Illar da aikin nashi zai yi ma al'umma.
To illar da zai, tun dai da bara zuwa bana, kaga wurare dai yadda gina ga ka kama, kaga akwai waɗanda na mutu kan wagga gina, tabbas shi ya sani an mutu wurin. Akwai waɗanda na jikkata, ni ɗan ƙane na ya jikkata, sai da mun ka zauna da shi asibiti sati guda. Suna nai Suleiman Mustapha. Don hakan ga in ba a dakatar wanga bawan Allah ba, to komai na iya faruwa nan ga al'umma. Wurin yana iya zama mafaka ga mutane. Yanzu nan kai ɗan jarida, da Allah zai sa ka yi magariba na wurin, ka ga yadda mutanen banza ka shigowa wurin ga, da masu agwagwa da buje da masuna, wallahi suna zuwa nan da mata suna zinace zinace, wallahi tallahi. Ni gano ne, da kuma waɗancan kangayen da ka gani, wallahi suna shigowa suna tsallakawa. Mu wurin muke aiki muka yi da yanzu ma da muka magana da kai da gona niki, an ka kira ni cewa akwai taron da za a yi wurin gonakin garam. Don hakan ga gwamnati ta tsawatar da shi, ya yi wa girman Allah, ya sani cewa zai mutu ko ya so ko ga ya so, kuma zai tarar da abin da ya je da shi. Kuma babu wani mutum wanda ya isa ya hana a yi mai hisabi, kuma babu wani mutum wanda ya isa ya hana Allah ya azabtar da shi. Don haka in yana da wata dama duniya, to lahira bai da ita. In yana da wani mutum wanda yaka ganin ya isa, to bai isa ba, saboda Allah ba azzalumin kowa ba ne. Allah ya haramta zalunci ga karni da na ce mu mutane gan mu zalunci ƴan uwanmu. Don haka duk wanda ya zalunci ku banne da shi. Don hakan ga ya ji tsoron Allah, ya tuban mu Allah ga wanga aiki da yake, ya koma inda babu hurin mutane. Alhamdulillah.